Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Matsatsi littafi na biyu, kashi na biyu. Kar ku manta, idan zuwan ku ne na farko a wannan channel, ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari. Haba Lizayya, me kike so ki a duniyar nan alhalin baki da kowa, baki da komai? Hakika kin yi kuskure da kika yi ihu jarumi Nazmul ya kawo miki ɗauki da wuri. Inda kin yi shiru da yanzu haka kin mutu kin huta da takaicin duniya. Tunda jarumi Nazmul yake bai taɓa haɗuwa da ƙatuwar kura irin wannan ba. A duk lokacin da ya sha arangama a jeji a yayin farautarsa. Ita dai wannan kura ta kasance mai taurin kai, ƙarfi da jajircewa. Sai da suka shafe kusan rabin sa'a suna gumurzu. Ya zamana ta yi masa rauni sosai da faratan hannunta. Amma da zarar ta kawo masa cizo sai ya goce ya naushi bakin nata. Saboda ƙarfin naushin nasa sai kaga ta zube ƙasa rikica, amma kuma sai ta sake miƙewa cikin zafin nama ta afka masa. Yayin da jarumi Nazmul ya kuran nan tana so ta galabaitar da shi, sai ya harzuƙa zuciyarsa ta yi baƙi ƙirin. Kawai sai ya suri ƙafafunta biyu na baya, ya ɗaga ta sama ya rinƙa jijiya da ita tamkar wanda yake wasa da majajjawa. Bayan ya wulwula ta kamar sau 40 a sama, sai ya rinƙa tsotse kanta akan wani dutse har sai da ya ga kan ya daburguje, sannan ya jifa da gawar kurar. Shi ma ya tsuguna a ƙasa yana haki da numfashi. A sannan ne suka haɗa idanu shi da Gimbiya Lizayya. Ko da ya ga raunin da kurar nan ta yi mata a gadon baya, sai tausayinta ya kama shi. Cikin sauri ya miƙe tsaye ya buɗe jakarsa ya ɗauko magani ya shashafa mata raunin. A sannan ya kwance igiyar da ya ɗaure mata hannayenta da ƙafafu, ya jinginar da ita a jikin bishiya. Kawai sai ya juya mata baya ya ce, "Idan kin so kina iya yin ƙoƙarin guduwa, amma ki sani ba za ki iya tsere min ba a cikin jejin nan. Duk inda kika shiga kika ɓuya sai na lalubo ki." Yana gama faɗin hakan ya tafi ya bar ta a wajen cikin tunani. Me kike jira ne? Ga dama ta samu. Walau ki gudu ko kuma ki samu wani icen ki tsire cikin ki ki mutu. Ko ki huta da baƙin cikin rayuwa. Zuciyar da zai ce ta saƙa mata wannan maganganu. Me yasa na rayu har na kawo yanzu? Lallai akwai wani dalili a ƙarƙashin wannan sanadi. Zai fi kyau na tsahirta dan na ga wannan dalili da idanuna. Tunda dai na yi iyakar ƙoƙarina akan na ga na hallaka kaina, amma abu ya faskara. Duk da kasancewar ban yi imani da ɗaya daga cikin irin addinan zamani ba, babu mamaki wani ubangijin ne ya tsara rayuwata saboda wani ɓoyayyen dalili. Da sai yana cikin wannan tunani ne jarumi Nazmar ya dawo ɗauke da itatuwa. Shi kansa ya yi mamaki da iske ta har yanzu a zaune a inda ya barta, kuma hawaye bai daina zuwa ba a idanunta. Banda karkarwar ɗari babu abin da take yi. Nan da nan ya zuba itacen a gabanta, ya kunna musu wuta, sannan ya sake buɗe jakarsa ya fiddo wata riga wadda aka yi ta da fatar damisa. Ya lullaɓa a Gimbiya Lizayya. Shi kuwa dogon wando ne kaɗai a jikinsa na fatar zaki. Nazmul ya zauna a tsallaken wutar suna masu fuskantar juna. Tsawon daƙiƙa 5 wurin ya yi tsit, ba ka jin komai face kukan tsuntsaye da kuma kukan manyan namun dawa da ke can nesa da su. Nazmul ya katse shirin da cewa, "Me yasa baki ƙoƙarin guduwa ba sa'ad da na kunce ki na tafi nemo itatuwa?" Ba tare da ta ɗago kai ta dube shi ba ta ce, "Guduwa ta ba ta da wani amfani ko tasiri, domin na riga na yi kuskure tun da hannun ihu ka kawo mini agaji sa'ad da kura ta afka mini." Nazmul ya yi ɗan guntun murmushi sannan ya janyo maganin da ya shafa mata a rauni ya fara shafa a nasa raunin. "Bai kamata ki ƙoƙarin kashe kanki ba saboda baƙin cikin rashin mahaifinki. Mulkinki da danginki, ki tuna cewa mai rai baya fitar da rabo. Za ki iya sake saduwa da mahaifiyarki nan gaba. Shin ba kya tunanin irin ɓacin ran da mahaifiyarki za ta shiga idan ta samu labarin mutuwarki? Ki sani cewa idan na kai ki ga sarki na ya aure ki, za ki ci gaba da rayuwa ne a cikin tsananin jin daɗi da walwala." Ko da jin haka sai ta dubi jarumi Nazmul cikin ƙunar zuci ta ce, "Shin jin daɗi da walwala za su iya maishe da gurbin abokanka waɗanda ka rasa a wannan yaƙi da ka yi?" Ko da jin wannan tambaya sai idanun Nazmul suka cicciko da ƙwalla. Jikinsa ya sanyi gaba ɗaya, ya kasa cewa komai. Lizayya ta ci gaba da cewa, "Babu wani farin ciki da zai iya gusar min da ɗacin zuciyar da nake ji sakamakon kisan gillar da kuka yi wa mahaifina. Ka sani cewa a duk sa'ad da na dubi abokinka, nakan ji kamar ana sukan zuciyata da tsinin masu. Idan zan kashe shi na yi gunduwa-gunduwa da sassan jikinsa zuwa sala-sala, mini-mini yadda tsuntsun kanari zai iya tsinta da bakinsa ya ci, ba zan wuce da takaicin zuciyata ba. Ba ni da wani masoyi a duniya wanda ya fi ubana. Na rayu a cikin ƙaunarsa da begensa dare da rana, kuma cikinta zan mutu." Sa'ad da Lizayya ta zo nan a zancenta sai ta fashe da kuka. Tausayi ya ƙara turnuƙe Nazmul ya ce, "Na san har abada ba za ki iya yi mana afuwa ba, wato ni da abokaina, amma ki sani ba mu kashe mahaifinki don buƙatar kanmu ba, sai domin ceton rayuwarmu da kuma farin cikin iyayenmu. Kowane ɗa na gari ba shi da wani buri wanda ya fi na nuna iyayensa tsantsan ƙauna kamar yadda suka nuna masa tun yana ƙarami kawo izuwa girmansa. Tsantsan ƙaunar da nake yi wa mahaifina ce ta sa na fito wannan yaƙi, amma ba wai don tsoro da bin umarnin sarki ba. Hasali ma a duniya babu mutumin da na tsana fiye da sarkin garinmu, saboda zaluncinsa da rashin tausayinsa ga talakawa.
Ko da Gimbiya Luzaiya ta ji wannan batu daga bakin jarumi Nazmir, sai ta cika da mamaki, ta shiru bata ce komai ba. Daga can kuma sai ta dube shi ta ce, "Ya kai wannan jarumi, ina son na yi maka wata tambaya idan har ba za ka samu damuwa ba." Nazmir ya ce, "Faɗi tambayar ki, in dai ina da amsar ta zan sanar da ki." "Shin za ka iya gaya min dalilin da ya sa mahaifina ya ce idan ya bari aka kashe ku ya ci amana? Menene dalilin da ya sa ya kawo kansa gare ku har ya umarce ka da ka sare kansa kuma ka kama ni ka tafi da ni? Ka yi sani cewa zuciyata ta daɗe tana damuwa akan wannan al'amari, kuma ta shiga cikin baƙin ciki, kuma ta shiga cikin baƙin duhu, babu mai fitar da ita zuwa cikin hasken fahimta face kai." Sa'ad da Gimbiya Luzaiya ta zo nan a zancenta, sai jarumi Nazmir ya ajiye zuciya ya ce, "Ba komai ne ya sa mahaifinki ya yi haka ba, sai don ya saka mahaifina abin alherin da ya taɓa yi masa a baya, kimanin shekaru da suka gabata." Nan take jarumi Nazmir ya kwashe labarin abin da ya faru tsakaninsa da Sadauki Haluka da Sarki Balil Bafus ya zayyane mata. Ko da ya ƙare labarin sai ta fashe da kuka tana mai cewa, "Hakika mahaifinka masoyi ne a gare ni da mahaifina. Lallai kai ba abokin gabata ba ne. Domin ba don darajar mahaifinka ba, da na girma a cikin maraici. Hakika mahaifina ya riƙe amana, kuma ya tabbatar da alƙawari. Ya kai Nazmir, ka sani cewa daga yau na rungumi ƙaddara, kuma zan kasance mai bin umarninka har mu isa ƙasarku ka danƙa ni a hannun sarkinku. Domin yin haka a gare ni shine cikin riƙe amanar da ke tsakanin mahaifina da mahaifinka. Lallai kun yi halacci a gare mu. Lokaci ya yi da za mu saka muku. Ina mai roƙonka da ka yafe mini kurakuran da na yi maka a baya." Nazmir ya yi murmushi ya ce, "Ai duk abin da kika yi mini ban ga laifinki ba, domin kin yi ne don sanin martaban mahaifinki." Haka dai Nazmir da Gimbiya Luzaiya suka ci gaba da hira har dare ya raba sosai. Ya umarce ta da yin bacci, shi kuma ya gadin lafiyarsu. Kwarjin haka sai ta miƙe tsam ta dawo inda yake ta kwanta, tana mai ɗaura kanta akan cinyarsa. Ta ce, "Yanzu hankalina ya kwanta da kai, na san cewa har abada ba za ka cutar da ni ba, domin kai masoyi ne ba maƙiyi ba." A iya rayuwar jarumi Nazmir mace bata taɓa kusantarsa ba irin yau, sai dai a larura ko a wajen yaƙi. Don haka lokacin da Gimbiya Luzaiya ta ɗaura kanta akan cinyarsa, sai gaba ɗayan tsigar jikinsa ta tashi. Ya ji kamar ya ture ta, amma da ya tuna cewa 'yar sarki ce fa mai mulki, kuma wadda ke cikin baƙin cikin rayuwa mai matuƙar buƙatar natsuwa da kwanciyar hankali, sai ya ƙyale ta. Yayin da asuba ta fara gabatowa, sai Luzaiya ta farka daga bacci, ta roƙi Nazmir da ya kwanta don shi ma ya ɗan rintsa. Nazmir ya ce, "Ai gari ya kusan wayewa, don haka kai ma sai ka kwanta." Nan fa gardama ta ɓarke a tsakaninsu, da ƙyar ta shawo kansa ya amince ya kwanta, ita kuma ta ci gaba da tsaron lafiyarsu. Luzaiya ba ta tashi Nazmir daga bacci ba, sai da ta ga gari ya waye sosai, rana ta ƙware. Ko da farkawarsa ya ga gari ashe ya daɗe da wayewa. Sai ya dubi Luzaiya ya ce, "Ya ke Gimbiya, me yasa kika bar ni na yi ta bacci har tsawon lokaci haka?" Yayin da Luzaiya ta ji wannan tambaya sai ta yi murmushi ta ce, "Saboda kai ma ka ba ni dama na samu isasshen bacci, kuma na san cewa akwai bashin bacci mai yawa a tare da kai. Idan ba ka yi ba za ka iya samun matsala a lafiyarka." Wannan batu ba ƙaramin bashi mamaki ya ba, domin shi a tunaninsa bai ga dalilin da zai sa ta damu da lafiyarsa ba. Nazmir ya miƙe tsaye ya ɗauki kwari da bakansa da kuma takobinsa ya gyara musu zama a jikinsa. Ko da nan haka sai Luzaiya ta dube shi cikin damuwa ta ce, "Ina kuma za ka je?" Nazmir ya maida mata da murmushi ya ce, "Zan je ne farautar abin kalaci." "Ai kuwa sai dai mu tafi tare, don ba zan yarda ka bar ni ni kaɗai ba a wannan wajen." Wannan batu ba ƙaramin mamaki ya bai jarumi Nazmir ba, domin a tunaninsa Luzaiya ba ta kasance matsoraciya ba. Inda kuwa matsoraciya ce, ai ba za ta hau doki ba ta yi wa mayaƙa jagora a lokacin da ake gumurzun yaƙi tsakaninsu Nazmir da baraden mahaifinta. Jarumi Nazmir ya dubi Gimbiya Luzaiya ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, "Haba ranki ya daɗe, ai ni zato na ke jaruma ce daga cikin mata. Ya kuma kike nuna gazawarki a fili haka?" Luzaiya ta yi murmushi ta ce, "Ai ido ba ido ba ne amma ya san kima. Tabbas ko kaɗan ban yi kama da jaruma ba, haka kuma ba ni da sura irin ta jarumai." Ba tare da ɓata wani lokaci ba jarumi Nazmir ya nausa cikin jeji, yana mai sauri-sauri gudu-gudu. Luzaiya ta bi shi a baya, duk inda ya ɗauke sawunsa sai ta sa nata. Ko kaɗan ba ta yadda ya ba ta tazara ba. Suna cikin dube-dube ne a jejin, Nazmir ya hango wata barewa. Ai kuwa yana ganin ta ya ɗana baka a kan kwari ya saita ta. Ko da ya saki bakar sai barewar ta ruga cikin dawa, kibiyar ta wuce ta saman kanta. Ko da ganin haka sai Nazmir ya bi barewar da gudu. Ita ma Luzaiya sai ta bi shi a guje, iya ƙarfinta don kada ya ɓace mata. Sai da suka shafe kusan rabin sa'a suna wannan gudu, ba su cimma barewar ba, ita kuma barewar ba ta ɓace musu ba. Ya zama Luzaiya ta jigata ainun sai haki take, kuma tana sassarfa kamar za ta faɗi ƙasa, amma sai ta jure.
Ko da suka iso kan wani ƙaton dutse, sai barewar nan ta fara ƙoƙarin isa ƙarshen dutsen. A nan ne jarumi Nazmur ya tsaya ya zaro kibiya guda ɗaya daga cikin kuttun tumbin ya aza a kan bakar, sannan ya ja ya taɓe yana mai saita barewar nan. Yayin da ya gama taɓewa da saita iya ƙarfinsa da iyawarsa, sai ya saki kibiyar cikin tsananin gudu da ƙarfi. Kibiyar ta tafi ta ciki gadon bayan barewar, ta faso ta cikinta ta ɓullo waje. Take barewar nan ta faɗi ƙasa matacciya. A sannan ne Nazmur ya waiga bayan sa ya arba da Gimbiya Luzaiya, wacce ta zauna dirshan tana kallon abin da ke faruwa cikin nuna al'ajabi. Nazmur ya murmushi a gare ta, ita kuma ta yi masa fuskar tana nuna yaba bisa jarumtakarsa. Kawai sai Nazmur ya nufi inda wannan barewa ke kwance da nufin ya ɗauko ta. Ba zato ba tsammani sai ya gansu suna saukowa ƙasa daga saman wannan dutse. Ba wasu ba ne face Bardil, Bagon da sauran baradan abokan tafiyarsu. Ko da su Bardil suka yi arba da jarumi Nazmur kuma suka ga Gimbiya Luzaiya a bayansa, sai suka cika da tsananin farin ciki. Nan take suka rugo gare shi, shi ma ya ruga gare su. Take aka rungume juna cikin murna mara misaltuwa. Ba tare da ɓata wani lokaci ba aka ɗauko barewar nan aka sauko daga kan dutsen nan. Nan dai aka gasa barewar, kowa ya yi kalaci, sannan aka shiga hira inda jarumi Nazmur ya bai wa su Bardil labarin abubuwan da suka faru bayan rabuwarsu. Al'amarin da ya ƙara jefa su cikin matuƙar al'ajabi kenan. Bayan nan sai Bagon ya yi gyaran murya ya ce, "Ya kai abokina, kai sani cewa bayan rabuwarmu da ku muma mun sha baƙar wahala sakamakon gamuwa da muggan namun jeji da kuma nau'i nau'in 'yan fashi. Amma duk sai da muka fatattake su muka tarwatsa su. Haƙiƙanin gaskiya ba mu taɓa tsammanin za mu sake saduwa da ku ba. Domin mun zata kai da ita duk kun hallaka a lokacin da kuka faɗo ƙarƙashin tsaunin nan mai kwazazzabo. Tuni mun yanke wa kanmu hukunci cewa ba za mu koma can ƙasarmu ba muddin ba mu gan ku ba. Sai dai mu ci gaba da rayuwa a cikin jeji har ajalinmu ya riske mu. Domin mun san cewa idan muka koma ba tare da biyan buƙatar sarki ba, gaba ɗayanmu nan za mu zama gawa." Ko da jarumi Nazmur ya ji wannan jawabi, sai ya ajiyar zuciya, sannan ya dubi Bardil Bagon ya ce, "Ya ku abokaina, ku yi sani cewa tabbas na ji a jikina cewa ɗayanmu ba zai sake mutuwa ba har sai mun isa gida lafiya tare da biyan buƙatar sarki. Sai dai baƙin cikin rabuwa da abokanmu shine babban abin damuwarmu." Yayin da jarumi Nazmur ya faɗa haka, sai idanun Bardil da Bagon suka ciko da ƙwalla suka kama kuka, shi ma sai ya taya su. Al'amarin da ya sa Gimbiya Luzaiya ma ta tuno da mahaifinta, mahaifiyarta da kuma ƙasarsu kenan. Ita ma dai bata san sa'ad da ta fara zubar da hawaye ba, domin sai ta miƙe ta koma gefe guda ta zauna ta ci gaba da kukanta. Su kuwa sauran barada sai suka kama tausayi suka yi shiru da zugun cikin juyayi. Nazmur ya kama hannun Bardil da Bagon ya ja su zuwa gefe guda suka keɓe, sannan ya dube su ɗaya bayan ɗaya sa'ad da yake goge hawayen idanunsa ya ce, "Ya ku abokaina, ku sani cewa jikina ya yi sanyi, haka kuma zuciyata na bugawa. Ma'ana ina jin tsoro da faɗuwar gaba bisa abin da zai faru gare mu bayan mun isa gida. Jikina yana bani cewa akwai wani mugun abu da zai faru a gare mu dangane da sakayya azzalumin sarkinmu zai yi mana, domin halinsa ne ya cutar da talakawansa waɗanda suka kyautata a gare shi." Yayin da Bardil da Bagon suka ji wannan batu, sai duk hankalinsu ya tashi, sai shiga tunani. Nazmur ya katse tunanin nasu da cewa, "Ni kam a yanzu tausayin Gimbiya Luzaiya ya shige ni, har ina jin cewa kamar ba zan iya danƙa ta ba a hannun azzalumin sarkinmu. To amma fa idan na yi tunani sai na ga cewa ba mu da wata mafita, don haka dole ne mu miƙa ta. In ba haka ba kuwa rayuwarmu da ta iyayenmu na cikin haɗari. Yanzu ko mece ce shawarar ku bisa abin da kuke ganin zai fishe mu?" Lokacin da Bardil da Bagon suka ji wannan tambaya, sai hankalinsu ya ƙara ɗugunzuma fiye da koyaushe. Duk suka yi shiru suna juya al'amarin cikin zukatansu. Bayan dogon nazari sai Bardil ya ɗago kai ya dubi jarumi Nazmur ya ce, "Ya kai abokina, hakika maganarka abin dubawa ce matuƙa, to amma ka yi sani cewa yanke hukunci a gare mu yanzu ya fi komai haɗari. Ni a tunanina zai fi kyau mu bari mu isa gida, in ya so sai mu yanke shawara bayan mun miƙa Gimbiya ga sarki." Ko da jin haka sai Bagon ya ce, "Ƙwarai kuwa, wannan shine abin da ya cancanta a gare mu." Da wannan shawara aka yi amfani, wato daga wannan rana su jarumi Nazmur suka ci gaba da tafiya ba dare ba rana, sai dai kawai idan sun gaji su yada zango. Bayan wata da watanni suka iso ƙofar ƙasarsu. Bayan wata da watanni suka iso ƙasarsu. Yayin da suka iso bayan gari, dare ya raba, don haka sai suka tsaya suna shawarwari akan shiga gari yanzu ko kuwa su bari sai gari ya waye. Ko da muhawara ta yi yawa a tsakaninsu, sai jarumi Nazmur ya ce, "Wai shin wane ne shugaba a cikin tafiyar nan tamu?" Bardil da Bagon suka ce, "Kai ne shugaba, ya jarumin jarumai." Nazmur ya murmushi ya ce, "Tun da haka ne, ni yanzu nake son mu shiga cikin garin, kuma ba za mu shiga ba sai mun ɓatar da kamanninmu domin mu san sirrin da gari ke ciki, don kada mu faɗa cikin tarkon sarki. Kamar yadda kuka sani cewar marigayi mahaifin Gimbiya Luzaiya ya roƙe ni da na fara nuna kansa Ga mahaifina tare da yi masa bayanin cewa ya sallama rayuwarsa don cetonta. Don haka idan muka shiga cikin gari, babu inda za mu fara zuwa face gidanmu don riskan mahaifina. In ya so da safe sai mu tafi gidan sarki mu miƙa masa Gimbiya Luzaiya. Yayin da jarumi Najmar ya zo nan a zancensa, sai Gimbiya Luzaiya ta dube shi idanunta cike da hawaye ta ce, "Yanzu da hannunka za ka danƙa ni a hannun azzalumin sarki wanda ya zamo sanadiyyar mutuwar abokanku, wanda kuka shaƙu ainihin tun yarinta. Ka tuna fa cewa a sanadin wannan azzalumin sarki ne mahaifina ya mutu, kuma a sanadinsa ne aka yi asarar dubunnan rayuka, kuma a sanadinsa ne kuka rabu da iyayenku da danginku tsawon lokaci, kuka jefa kanku cikin muguwar rayuwa mai mugun haɗari. Ni kan da dai na zama matar wannan sarki gwara na mutu, tsuntsaye su cinye gawata. Ya zamana an mance da tarihina a duniya har abada." Lokacin da Gimbiya Luzaiya ta zo nan a zancenta, sai hankalin su jarumi Najimur ya tashi. Suka yi shiru cikin matuƙar damuwa da kokonto. Bayan ɗan gajeren tunani sai jarumi Najimur ya dafa kafaɗunta a karo na farko tun haɗuwarsu. Suka tsira juna ido ya ce, "Ya ke Gimbiya, sarauniyar kyawawan duniya, ki kwantar da hankalin ki, sani cewa ni jarumi Najimur na yi miki alƙawari cewa har abada ba zan bar rayuwarki ba a cikin ƙunci da baƙin ciki. Lallai zan kuɓutar da ke kuma na mayar da ke ƙasarku don ki sadu da mahaifiyarki, ki ci gaba da rayuwarki ta sarauta kamar da a cikin ƙasarki ta haihuwa. Kwata jin haka sai Gimbiya Luzaiya ta yi murmushin yaƙe sannan ta ce, "Duk wannan ba zai burge ni ba face ka hana faruwar aure a tsakanina da azzalumin sarkinku." Najimur ya yi shiru bai ce komai ba, domin ya san cewa shi kan bai isa ya hana wannan aure ba. Yayin da Luzaiya ta ga jarumi Najimur ya yi shiru bai ce komai ba, sai zuciyarta ta karaya ta ci gaba da zubar da hawaye ta ce, "Shi kenan, ku yi duk yadda kuke so. Amma ku sani cewa na gama yanke shawara cewa lallai a ranar da aka ɗaura aurena da sarki zan kashe kaina daga wannan." Daga wannan furuci Luzaiya ta tsuke bakinta bata ƙara cewa komai ba. Kawai sai ta koma gefe guda ta ci gaba da kuka abinta. Nan fa su jarumi Najimur suka shiga cikin sabon tashin hankali da matuƙar damuwa. Sai da suka shafe rabin sa'a suna masu tunanin mafita, amma babu. Kawai sai jarumi Najimur ya ba da umarnin kowa ya sauya kamanninsa. Nan take aka bi umarnin. Ita kanta Gimbiya Luzaiya sai da aka ɓatar mata da kamanni. Duk da tsananin kyawun nan nata, ya dasa shi aka mai da ita mummunar gaske. Bayan an gama wannan shiri ne suka hau dawakansu suka nufi ƙofar gari. Da zuwa suka ƙwanƙwasa ƙofa, mai gadi ya leƙo ta cikin wata mitsitsiyar taga ya dube su ya ce, "Ku su waye ku? Kuma daga ina kuka fito? Har da kuke ƙoƙarin shigowa tsakiyar dare haka?" Jarumi Najmar ya maƙe murya ya ce, "Mu manzanni ne daga ƙasar Maskur. Mun zo da saƙo na musamman ga sarki daga hannun sarkinmu." Ko da jin haka sai mai gadin ya rufe wannan mitsitsiyar taga. Jim kaɗan sai suka ji ana ƙoƙarin buɗe ƙofar gaba ɗaya. Ita dai wannan ƙofar shiga gari ta kasance ƙatuwar gaske, domin tsawonta ya kai kamu 600, haka kuma faɗinta ya kai kamu 700. An yi ta ne da zunzurutun ƙarfe mai kauri da nauyin tsiya. Mutum 40 ne ke buɗe ƙofar, wanda suka kasance ƙarti majiya ƙarfi. Bayan an gama buɗe ƙofar ne sai su jarumi Najimur suka ga dakaru sama da mutum 100,000 a tsaitsaye bisa dawakai sun yi sahu-sahu a gabansu, kuma gaba ɗayansu cikin shirin yaƙi suke. Ba a bar jarumi Najimur sun wuce ba sai da aka kawo fitila aka haske fuskokinsu, aka yi nazarinsu sosai. Bayan haka sai aka haɗa su da wasu dakarun mutum 50 don su wuce da su kai sai zuwa gidan sarki. Yayin tafiya gidan sarki ne zuciyar jarumi Najimur da ta abokan tafiyarsa ta cika da mamaki, domin ba su san dalilin wannan tsatstsauran matakin tsaro ba da aka ɗaura a garin. Haka kuma sai suka kasance cikin fargaba, domin idan suka bari aka kai su gidan sarki kai tsaye an tarwatsa shirinsu gaba ɗaya. Nan fa suka fara tunani da saƙe-saƙen zuci. Dabara dai bata faɗo musu ba har suka shigo wata siririyar hanya matsatsiya. Sai da suka zo tsakiyar hanya sannan jarumi Najimur ya dubi Burdil da Bakon ya yi musu wata irin inkiya. Su ma sai suka yi wa sauran baradansu. Cikin gaggawa Najimur, Burdil, Bakon da baradansu suka zare takubba suka afka waɗannan barade 50 masu yi musu rakiya zuwa gidan sarki. Cikin abin da bai wuce daƙiƙa 120 ba suka karkashe su gaba ɗayansu, ba wanda ya tsira. Nan da nan suka kwashe gawarwakin suka jefa a cikin wata tsohuwar rijiya wacce babu ruwa a cikinta suka rufe. Sannan suka sauya hanya suka nufi gidan mahaifin jarumi Najimur, wato Sadauki Alufa. Abinka da 'yan gari, duk inda suka ɓullo suka ga dakarun tsaro sai su sauya hanya. Haka dai suka yi ta kauce-kauce da raɓe-raɓe har suka iso gidan Sadauki Halufa ba tare da wani ya gansu ba. Ko da suka hango gidan a kulle kuma suka ga dakarun sarki a ƙofar gidan a tsaitsaye suna kai komo, sai suka laɓe suka tsaya suna mamaki. Jarumi Najimur ya dubi su Wardil ya ce, "Ya ku abokaina, ku yi sani cewa Ruwa baya tsami banza. Lallai akwai wani mugun abu da wannan azzalumin sarki na mai shirya a kanmu. Yanzu menene abin yi? Burdidu ya gajeren tunani sannan ya ce, bai kamata mu komai ba face mun gano abin da aka shirya a kanmu. Ina ganin zai fi kyau mu je gidana da kuma gidan Bagon don mu ga halin da suke ciki, tunda mun ga halin da gidanku ke ciki. Ba tare da wata gaddama ba suka tafi gidajen su biyu. Abin da suka gani a gidan su Jarumi Nazmar sai suka gani a gidan su Bardil da Bagon. Nan fa hankalinsu ya ɗagunsu ainun, suka rasa abin da za su yi. Daga can sai dabara ta faɗo musu, suka haura gidan wani maƙocin Bagon wanda ya kasance tsoho ɗan kimanin shekara 84, ana kiransa Hamlabi. Lokacin da suka shiga, Hamlabi na ta sharar bacci har da munshari, kai ka ce wata dabba ce ke gurnani. Sai da suka zo kansa suka tsaya, bai sani ba. Nan take Bagon ya bugu tulelen cikin Hamlabi mai kama da ƙwarya. Hamlabi ya farka a firgice, ko da ya ga zarata a gabansa riƙe da takubba tsirara, sai ya taƙarƙare zai kwarara ihu. Cikin sauri Bagon ya toshe masa baki da hannu ya ce, kada ka ihu ya kai Hamlabi, ka yi sani cewa ni ne Bagon maƙocinka. Waɗannan kuwa su Jarumi Nazmir ne abokaina da kuma sauran dakarun nan waɗanda sarki ya haɗa mu da su don zuwa ɗauko gimbiya da zai yi a can ƙasarsu. Ko da jin wannan batu sai jikin Hamlabi ya kama karkarwa alamun tsoro. Ya bayyana. Masu sauraro, a nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi. Sai mun haɗa a kashi na gaba.